Ango da amarya, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin aurensu, ya ba su lafiya da zaman lafiya da yalwar arziki.
Mansur waye?
Saboda haka, Sheikh, tafaddal mashkura.
Nawa ne wannan? Eh, ban sani ba. Ya wadatar ko? Shi kenan. Akwai mic na masallaci. Shi kenan ya wadatar? Abun continue. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Jalingo, jihar Taraba, a masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo, masallacin malaminmu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Kuma mun haɗu a wannan waje domin mu taya ɗan uwanmu Mansur Isa murna na samun ƙaruwa na aure. Muna fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. To, wani lokacin nakan kauce topic. Maimakon waliman aure, maimakon ne magana akan aure, sai ne magana kan wani abu daban, saboda yawaita wa'azi da ake yi akan aure a lokacin walima. Amma yanzu ban sani ba, zan na kauce topic ɗin ko ban kauce ba, ban sani ba. Abin da zan yi magana a kansa shine soyayya. Saboda ita soyayya ita ce take haɗa aure. Kuma ana gina aure akan soyayya. Menene haƙiƙanin soyayya ɗin? Ubangiji ta'ala ya ce, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i." Ka duba matan da kake so ka aura. Ba a yi wa mace auren tilas, ballantana namiji, sai in yana so. Kuma Allah ta'ala ya ce, "Huwa allazi khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Ubangiji ta'ala ya ce shine ya halitta muku mata daga jinsinku, kuma ya sanya don ku samu nutsuwa, ya sanya soyayya da tausayawa a tsakaninku. Aure na ginuwa akan soyayya, soyayya ne take jawo shi. Hadisi ya inganta a Sunan na Abi Dawud da isnadi ingantacce daga Ma'qil bin Yasar. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Na samu wata mata kyakkyawa kuma mai matsayi, zan aure ta. To amma matsalan shine ba ta haihuwa. Ba ta haihuwa. Zan iya auren ta ya Rasulullah?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Kar ka aure ta." To soyayyanta ya riga ya faɗa a zuciyarsa. Sai ya sake dawowa karo na biyu, ya sake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Ya Rasulullah, akwai matan da nake son zan aura amma ba ta haihuwa." Sai ya ce masa, "Kar ka aure ta." To soyayya ta riga ta shiga. Sai ya sake dawowa na uku. Ya ce, "Ya Rasulullah, na ga wata mata, ina son ta zan aure ta, amma ba ta haihuwa, na aure ta?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kar ka aure ta." To wato wannan yana nuna mana kafin kai shawari za ka yi aure, to kar ka faɗa cikin kogin soyayya tukunna. Ka gani kana so, baka faɗa cikin soyayya ba, sai ka zo ka nemi shawara. A lokacin shawara za ta yi amfani da wuri, ko za ta samu karɓuwa. Haka dan istikhara, idan za ka yi istikhara tun da wuri za ka yi, kafin ka shiga cikin kogin Amma idan har ka faɗa cikin soyayya, kila za ka iya gagara ma yin istikhara. Domin istikhara zaɓi ne cewa Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓa maka mafi alkhairi. Idan alkhairi ne abun, Allah ya tabbatar da shi. In ba alkhairi ba, Allah ya musanya maka mafi alkhairi. To a lokacin da ka narke cikin sonta, to ba wannan kake hararwa ba, kawai kai dai ka samu ka aure ta kawai. Shi yasa galibi ko istikharan kake yi, ka fi karkata zuwa ga addu'ar ka aure ta. Domin akwai wani, na taɓa ba da kisa, zai yi aure, aka samu ɗan matsala haka, kamar iyayen ba sa son sa. To shine ake ta bashi shawara ya janye, ya janye, ce shi bai zai janye ba. Ya zo ya haɗa gargawa, ana ta karatu alƙur'ani, ana addu'a. Sai wani ya ce ɗan uwansa, sai ya ce masa, to yanzu abin da za a yi, mu yi addu'a, in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya watsa shi. Sai ya ce to shi Allah bai zai iya mai da shirrin ya zama alkhairi ba ne? Ai addu'a ko sharri zai koma alkhairi kawai. To kaga duk wani shawari da istikhara kafin ka narke cikin soyayya. To da ya zo na uku, manzo sai ya ce masa tazawwajul wadud alwaluda wa inni mukathirun bikum al-umama. Ku auri mata da suke nuna muku soyayya kuma kuke ƙaunar su. Ku auri mata masu haihuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Saboda duk lokacin da musulmi ya haihu, ai musulmi ya haifa. To ta wannan hanya ne al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ƙara haɓaka, suke ƙara yawa. To kaga son samu ka auri mai haihuwa. Amma da yin da yasa na kawo wannan hadisin, manzon sa ya ce ka auri alwadud. Alwadud ita ce matar da kake so kuma take son ka. Alwadud wanda kake so yake son ka. To kaga aure akan soyayya ake gina shi. To menene soyayya? Shine suka ce mailul qalbi, almailud da'im bil qalbi alha'i ma mujanabati suluwi an kulli hali. Wato zuciyanka ta karkata, zuciya ta karkata zuwa ga wani abu wanda take buƙatansa, tare da nisantan cire wannan abun a kowane hali a zuciya. Wato ka sa wani abu a ranka baka tunanin zaka cire shi a zuciyanka, ka karkata zuwa gare shi. Wannan shine ake cewa wato ainihin soyayya. To amma Larabawa wasu suna cewa tawdihul wadihat min al-mushkilat. Idan abu a bayyane yake, ka zo kace zaka ƙara bayyana shi, to zaka shiga cikin mishkila. Kawai soyayya kawai kaman aljanna ne. In an zo ana maka bayanin aljanna, sai dai amma bayanin abun da ke cikinta. Amma da za a zo ana ce maka ai abun da ake nufi da aljanna gona mai lambu mai kayan ƴaƴan itace, sai ka kamar an rage maka ma matsayin aljanna ne. Kuma shine ma'anar kalmar aljanna. To soyayya dai ba wanda bai san menene soyayya ba. To amma abin da yake so magana a kansa, abubuwan da suke jawo soyayya da kuma alamomin soyayya ne. Daga cikin alamansa dai, in ya shiga zuciyanka baka son ya fita, kai kana son kawai ka samu abun da kake so ne. Shine yake cewa man kana min tulil hawa zaqa salwatan fa inni min layla laha ghayru za'iqi wa aktharu shay'in niltuhu min misaliha amani lam tasluq lam'ati bariqi. Yace duk wanda wai saboda dadewa yana soyayya da wata, sai yake ganin zai cire soyayyan a ransa, ya ce to ni fa irin soyayyan da nake wa Laila ba zan taba cire shi a zuciyata ba. Saboda galibi ma abin da na samu na soyayyanta wasu bururruka ne wanda ba su tabbata ba, kaman walƙawan walƙiya. Wato duk soyayyan da ya samu yana ga ɗan wani abu ne ɗan kaɗan, bai ma gama samun soyayyanta ba. To idan ta shiga cikin zuciya, ko da wanda kake son yana son ya cire wannan abun, bai zai iya ba, sai dai in wani dalili ya faru kuma ya fita. Imrul Qais, mun koma waƙoƙin jahiliya, yana cewa Fatima mahlan ba'd hadha tadalluli wa in kunti qad azma'ti sarmi fa ajmali agharraki minni anna hubbaki qatili wa annaka mahma ta'muri alqalba yaf'ali wa fa in taku kasa'atki minni khaliqatun fa thulli thiyabi min thiyabiki tansuri. Yana cewa yake Fatima, yayi tarhibi domin lallabinta, bai ce ya Fatimatu ba, a Fatima, yake Fatima, yanzu kina ta mini yanga, Saboda kin fahimci cewa son ki zai iya kashe ni, saboda ni kin fahimci na narke da son ki, zan iya mutuwa saboda son ki, shi yasa kike mini yanga. To da Allah ki kame daga wani ɓangare na yangar da kike mini. Kuma idan wata ɗabi'a ta ne ba ta yi miki ba, to da Allah ki cire zuciya na daga zuciyanki in zaki, zuciyarki daga zuciyata in zaki iya. Ba za ta iya ba, ba za ta iya shiga zuciyarsa ta cire soyayyar da ke cikin zuciyanta nasa ba, ko soyayyar da ke cikin zuciyarsa nata ba. Saboda haka ba za ta iya ba. Saboda haka sai ya ce wa annaki qasamtil fu'ada falisbuhu qatilun wa nisfun bil hadidi mukabbal. Yace ai kin raba zuciya na biyu, ɗaya rabin kin kashe shi, ɗaya rabin kuma kin ɗaure shi da ƙarfe. Saboda haka yana nan gamgan zuciya na ba za ta rabu da soyayyanki ba. Kuma ya ce wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisamayki fi ashari qalbin muqattal. Yace duk kukan da kike yi kina son ki harba cikin zuciya na ne wanda kika kakkarya ta saboda wato ainihin soyayya. Idan kin yi kuka sai ya ji cewa na ƙara son ki, soyayyanki ya ƙaru a wajena. To wani abu ne yake kawo mutum ya ji yana son mace? Bari mu takaita akan abin da ya shafi matan, domin abubuwan da mutum yake so suna da yawa. Me wani abu ne yake jawo hankalin mutum ya je yana son wata mata ya aura? Abu na farko shine so abun nan kyau. Galibi kyau ne yake rinjayan mutum har ya je yana son mace. Wannan shine galibi. Za a iya samun wasu dalilai daban ba wannan ba, amma wannan shine sababi mai ƙarfi. Kuma wannan sababin an ɗabi'anci ɗan adam da shi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ta'ala ya ƙawata wa mutane son mata da son 'ya'ya da son kuɗi da ƙadarori. Wannan ɗabi'a ne a jikinka, dole ka ji kana son mace, sai dai in matsayinka ko shekarunka bai kai ka ji kana son mata ba, ko kuma baka samu ba. Kuma ka ji kana son 'ya'ya, ka ji kana son kuɗi. Har Sheikh Lawan Abubakar Allah ya ji kansa ya ce in ka ji mutum ya ce maka baya son kuɗi, to ko mahaukaci ne ko munafuki. Yace mahaukaci bai san daɗin kuɗi ba, zai iya ce maka baya so. Munafuki kuma ya faɗa da baki ne, amma a zuciyarsa yana son kuɗi. Sai dai son ne na wani ya wuce na wani, wani yake halal yake haram, wani kuma ya takaita akan neman halaliyarsa kawai. To saboda haka kyau shi yake fara jawo mutum ya ji yana son wato ainihin mace. Wani ya cewa fa wallahi la adari azidan malahatun wa husnun ala niswani am laysa li aqal. Yace wallahi ni ban sani ba, an ƙara wa mata ƙyalli da kyau ne ko kuma bana cikin hankali na ne. Saboda duk matan da na gani sai in ga tana da kyau, duk matan da na gani sai in ji ina son ta, sai in ji kyakkyawa ce. Wani wanda yake cewa innal uyuna allati fi ainiha hawarun qatalnana thumma lam yuhyina qatlana yasrana dhal lubbi hatta la haraka lahu wa hunna adhafu khalqillahi insana. Idanun da suke da baƙin baƙi da farin fari, ya ce sun kashe mu kuma su raya matattun mu ba, wato sun kashe mu da soyayya. Suna kada mutumin da yake haziki mai hankali, alhalin kuma su ne suka fi rauni a cikin mutane, wato mata. Za ta ɗimauta ka, ta kada kai, ka rasa inda za ka shiga. To sai dai duk da cewa so yakan jawo soyayya, amma sai an samu abubuwa guda biyu. Kyau kai, kyau yana jawo ka so mace, to amma sai an samu abubuwa guda biyu sun haɗu da kyan kafin ka ji kana son ta. Na farko shine ash-shu'uru bil jamal, ka ji ka gamsu da son. Za ku yi mamaki, wani yana mutuwan son wata yarinya, wani kuma sai ce maka mummuna ce, shi ba a son ta. Shi ne Hausa suke cewa kyan wani ba na wani ba ne. Wani kuma ai ai ya ce bata masa ba, wani kuma sai kwana baya bacci saboda son ta. To shi wanda bata masa ba bai ji son ya gamshe shi ba, bai ji ya gamsu da son ba, baya jinsa a jikinsa. Wanda kuma yake son ta ya ji kyan ya gamshe shi, wato ya gamsu da kyau. To shi yasa zaka iya zaba mutum mata ta burge ka, ga ta kyakkyawa, in ka nuna wani kuwa sai ce ka ni bata mini ba.
To kai ne ka samu shu'uri na son ya shiga jikinka, ka ji kana so, kaga cewa kyakkyawa ce, amma shi bai samu wannan ba. To wannan kuwa yana kasancewa da wasu sabuba. Zai wa kyan cikakke ne, amma saboda kai baka lura ba ko baka gamsu da shi ba, sai zama ba kyan ne a wurinka ba, ba ke ba ne, ba kyau ne a wajenka ba. Sai abin nan soyayyan sai ta yi wato ainihin rauni, saboda ƙila ba a bayyana maka haƙiƙanin son ba, haƙiƙanin son ba. Shi kuma wancan zai yi wa ba kyan, amma wani ƙyalli-ƙyalli ya ɗauke shi, ko kwalliya ta je ta ɗauke shi, sai ya ɗauka cewa mai kyau ce. Yanzu kamar yadda Hausawa suke cewa duniya budurwan wawa. Kun san ma'ana wannan karin maganan? Wato duniya tana ruɗan mutum da ƙyalli-ƙyallinta. To budurwan wawa, budurwa in ranan biki, ranan sallah da in ana biki ba tana kwalliya ba, sai ta canja kala gaba ɗaya komai nata. Fiskanta ya canja, fatan jikinta ya canja, hancinta ma ya zama dogo ko da ɗan ɗanfararre ne. Akwai da ake jansa. In ka ganta sai ta ɗaga maka hankali. Amma in ta zo ta wanke wannan abun ba za ka ga wannan kyan ba. To shine ma'anar duniya budurwan wawa kenan. Tana ruɗinka ba haka take ba. To wani shi hakan ɗin zai ɗauki hankalinsa. Wani kuma kyan ne ba a bayyana masa shi ba, bai gano haƙiƙaninsa ba, saboda haka sai ya zama kyan bai masa ba. Ko dai an rufe kyan da wani sutura, ko kuma an rufe kyan da wato wani adon daban. Kun san yanzu adon da mata suke yi nan, wannan foda ake ce masa ne ko menene, makeup ɗin nan. To ai wata ba wai kyan yake ƙara mata ba. Yanzu wata inda za a cire makeup ɗin ma ta fi kyau. Wata in ta sa fodan yayi yawa sai kaga muni ta, inda za ta wanke sai ta fi kyau. To kaga kila wata kulliyanta ne ma yake sa a ga muninta, inda za ta cire kulliyan da za ta zama kyakkyawan da za ta ja hankalin mutane. Shi ne ce labisna alwasha la mutajammilatin walakin kay yasunna bihi jamala wa dhaffarna alghada'ira la li husnin walakin khifna fi shari dalala. Ina yaban wasu mata, ya ce sun sa tufafi mai ado, amma ba don su yi ado ba, don su ɓoye adon. Jikinsu shine adon. Sun kitse kansu ba don ado ba, domin kada gashinsu ya lalace, amma su bashi ba su kitsen ba shine ado. To saboda haka mace kyakkyawa da za ta cire maka adonta sai ta fi kyau akan yadda take da wato ainihin ado. To wani lokacin baka samu daman ganin adontan ba ne, shi yasa sai ka ga wato adon ma bai yi maka ba. Da sababin wannan shari'a sai ta halatta idan mutum zai nemi aure, ya halatta ya ga fiskan mace. Saboda me? Saboda ya gane kyau. Inda za a lulluɓe shi, to da ba zai gane kyan ba. Ya halatta ya ga tafin hannunta saboda ya gane lafiyan fatanta, ya ga yadda fatanta yake, samfur na fatan jikinta. To hannunta yana ba da samfur na fatan jikinta. Ba mai ciwon kuturta ba ne, ba mai sadaure ɓalere ba ne, ba mai wasu ƙazuwa ko wani abu ba. Saboda mai? Saboda a ɗan bayyana maka wani ɓangare na kyan ka gan shi, duk da ba duka za a bayyana maka ba. Yau gaba ɗayan kuma wannan sai ka yi aure, sai zama kamar ƙwai ne aka ɓare maka. So wannan domin a samu soyayya tsakaninku kafin wato a yi aure ɗin. Hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud daga Jabir bin Abdullah, manzala sama ya ce idza khataba ahadukumul mar'ata fa in istada an yanzura ila ma yad'u ila nikahiha falyaf'al. Idan mutum ya nemi mace, in yana da daman wato ya abun nan, ya kalli abun da zai ɗau hankalinsa zuwa ga aurenta, ya je ya kalla, ya je ya kalla. Shikenan Jabir bin Abdullah ya ce sai na ga wata yarinya, wata budurwa, sai na ji ina son ta, sai na dinga ɓuya ina kallon ta, ina ɓuya ina kallon ta, har na ga abin da zai ja hankalina na aure ta. Wanda dai na maka aure cewa akwai soyayya a cikinsa. Wannan hadisi yana da fa'idodi. Fa'ida na farko shine ya halatta ka kalli matar da zaka aura, ka kalli fiskanta da tafin hannunta, wasu ce gabanta da suke bayyana a lokacin aiki, wannan ba tare da ta rufe su ba. Sauran abubuwa kuma saboda tsoron fitina sai ka kalla a me? Ka kalla a cikin tufafi, kaman tsawonta, kaman gajettanta, sirantanta, da ainihin ƙibanta, da ainihin dirinta yadda take tsaye, da irin tafiyanta, da gabanta, da ta bayanta, Da duk abin da kake buƙata ka kalla, to wannan a cikin tufafi ne. Wannan ya halatta ka kalli har mamanta a cikin tufafi, domin kar ka aure wacce ba ta da mama da yawa, kila kai kana son mai yawa. Ko ka kalli duwawunta amma ta baya a cikin hijabi, in kai bukatan ka wannan ne, wannan ba za a buɗe maka ba. Amma fiska da tafin hannu, wannan ya halatta a kalla. Saboda maza su ce in kana da daman ka kalli abin da zai jawo hankalinka ka aure ta, to ka kalla. Jabir ya ce na dinga ɓoya, ina laɓewa ina kallo har na ga abin da ya ja hankali. Allah ta'ala kawai ne ya san me ya kalla, ya abubuwan da ya kalla. So ya halatta wannan. Sannan na biyu, ya halatta ka kalli matar da zaka auren ba tare da saninta ba. Don wasu malaman fiqh suka ce sai da iliminta, sai ta sani. Amma wannan hadisin ya nuna ko bata sani ba za ka kalla, saboda Jabir ɓoya ya dinga yi, bata san yana kallon ta ba. Saboda haka ya halatta ko bata sani ba, ta zo wucewa sai ka ji kana son ta, sai ka dan wuce gaba, ka dan sake zagayowa da mashin ɗinka ka kalle ta. Ko ka kira ta, za ka yi kamar wata tambaya za ka mata ko wani abu haka, ni ka ina ne layin kaza, ko ina ne hanyar kasuwa, duk dabaru ne domin ka kalla. Ko ka zo ka wuce ka sake wucewa bata sani ba. Duka wannan ya halatta a shari'ar musulunci, matuƙar manufanka auren ne don a gina shi akan soyayya. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik, ya ce Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu ya nufin ya auri wata mata. Sai zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai matan da zai aura. Sai manzon Allah ya ce ka ganta ne? Sai ya ce ban ganta ba. Sai ya ce fanzur ilaiha, ka je ka kalle ta. Sai ce ya Rasulullah, ba sai na kalle ta ba. Ya ce a ka je ka kalle ta sau uku shi ma. Yace fanzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Ka je ka kalle ta domin kallon shine zai sa a samu soyayya mai ƙarfi a tsakanin, a samu soyayya mai ƙarfi. Wato fa'idan kenta zai jawo wato ka ji kana son ta. Kafin a yi aure dama kun narke da soyayya, to irin wannan auren ya fi daɗi wanda aka gina shi akan soyayya. Amma baka ganta ba ta ganka ba, ba lallai a samu soyayya yadda ake so ba. Sannan zai iya yiwuwa idan aka kawo maka ita sai ka ganta ba yadda kake tsammani ba. Ila da aka baka labari kai ka ɗauka wata balarabiya ce, sai da ka zo aka kawo ta sai ka ga ba haka ba ne. Ko ka ɗauke ta da wani kala daban fiye da yadda wato ainihin take. To in an kawo maka sai ka ga kai bata maka ba. Don a nan a cikin Najeriya na akwai wanda ya aure yar wani shehi, sai da aka kawo masa ita ce kai shi an canja masa mata saboda sau ɗaya ya ganta. To shi sa a babin shawara wani lokacin kallon farko baya wadatarwa. Za a iya ce maka ga yarinya nan ka zo ka aura, in ka je kallo na farko sai ka ji bata maka ba, saboda yanda ka suranta ta a zuciyanka ya wuce yanda take. Amma da za ka sake komawa na biyu kuma sai ka ga son ta ya ɗan shige ka, ka sake komawa sai ka ji son na ƙaruwa. Na farko za ka ji kamar bai yi ba ko kuma ɗan kaɗan ne, in ka sake komawa sai ka ji son ya ƙaru maka, saboda wancan lokacin wani irin kallo ka mata na wani tunani daban, yanzu kuma kallo ne na ko ta yi maka ko bata yi maka ba. Saboda haka babu laifi mutum in ya kalle ta na farko ya sake komawa ya kalle ta, matuƙar da niyan wato aure ne. Amma kar ka yawaita kullum kana ƙofar gidansu ko duk bayan kwana 2 ko kwana 3, to wannan gaskiya za a iya samun matsala. Saboda an ce zur ghibban tazdad hubban, ka dinga ziyara kana fashi zai ƙara maka soyayya har a gaji da kai har ku kama faɗa. Gara dai ai begen ka dai kafin ka zo ko ana Allah Allah ka zo, ana Allah Allah ka zo sai ka zo. To wannan zai fi ƙara wato ainihin soyayya, ya zama an buƙaci zuwanka. To saboda haka manzala sallama ya ce masa ya je ya kalli wato ainihin wannan matan, sai ya je ya kalle ta kuma wato ainihin ya aure ta. Saboda haka har ma ya ce lokacin a wata riwaya da ya ga matan da zai aura sai je ga iyayenta ya ce to ina son ƴar kuwanci, amma manzo Allah sallama ya ce idan mutum zai aure mace zo ya kalle ta, ya ce in zo in kalle ta. Sai iyayen sai suka ga girman abun, wato a lokacin kamar ya za ka zo ka ce ka za kalli mace, babban abu ne, ya za a ce za ka kalli mace. To kaga ba su san da hadisin ba ne. Yana wannan maganan suna ta ja akan kallon budurwa, ita kuma tana ainihin cikin ɗan ɗakin ta. Akwai ɗaki da ake sa ‘yan mata, in mace ta girma ta balaga sai a mata ɗan bukkanta, ɗan ɗakin ta ɗan ƙarami haka a gefe, ana ce masa khidir. Wa yawma dakhaltu al-khidra Khidra unayzatin wa qala laka alwailatu innaka murjili. Bazan kare sa sauran ba. Waƙoƙin Imrul Qais ne na batsa. To sai kenan sai yarinya sai ta ji, sai ta ce, sai ta kwala ƙarfi ta ce in dai manzon Allah sa sama ne ya ce ka zo ka kalle ni, ka zo ka kalla. Amma in ba shi ba ne ina haɗa ka da Allah kar ka kalle ni. Ita ma ta ga girman abun. Yace sai na je na kalle ta kuma muka fahimci juna kuma na aure ta. To wannan babu wani matsala a ciki. Amma kar ka je daga kai sai ita a ɗaki, ku sake labule ko ku rufe ƙofa. Musulunci bai yadda da wannan ba, saboda hadisi la yakhlu wanna ahadukum bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Ba wanda zai keɓanta da mace face shaytan ne na uku. Idan a falon babanta ne a buɗe ƙofa a ɗaga labule daga cikin gida ana hango ku, ko duk wanda ya zo wucewa yana hango ku, ko a ƙofar gida ko a ta ciki a sarari inda za a dinga hango ku, ko kuma in har sai an sake labule to a samo na uku, a samo ƙaninta ko ta ƙanwata ya zama yana ganin dukkan abin da kuke yi, domin kar a je a faɗa cikin abin da yake na haram. To wannan zuwa ka je ka kalle ta ka sake kallo zai sa maka wannan shu'uri, ka ji cewa lalle kinta yayi maka, kai kana buƙatar zaka aure ta. Kuma ko kin bai 100% ba, bai kai 100% ba, akwai abin da zai iya jawo hankalinka sai cika ta maka wannan, kamar iya magananta, tana ta iya maganganu masu daɗi, ko kuma kunyanta, mace ce mai kunya, saboda Laraba sun ce haya'ul mar'ati ashaddu jazibiyatan min husniha, kunyan mace ya fi jawo hankalin namiji fiye ma da kyanta, ko da iya magana, ko da basiranta, ko da iliminta, da wasu abubuwa da wanda za ta yi za ka kalla wanda zai iya jawo hankalinka, sai ka ga kai ka yayin ka aure matan nan ka huta kawai, ka shiga aljannar duniya. To bayan wannan al'amari na biyu shine mula'ama, wato dacewa. Dacewa zai iya wa mace ta zama mai kyau, kuma lallai ka ji kyan ya maka, amma bata dace da kai ba. Ko rashin dacewa na asali, saboda manzo su ce al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha talafa ma tanakara minha ikhtalafa. Su rayuka tuntunin runduna ne da aka hada su, wanda wasu sun yi kama da juna, akwai mushakala, wasu ra'ayoyinsu yana zuwa iri ɗaya, ɗabi'unsu yana zuwa iri ɗaya, wanda ra'ayinsu da ɗabi'unsu ya zama iri ɗaya sai kaga sun haɗe kai, sai kaga ai abokantaka take ne, baka san me sababi ba, wasu ra'ayoyinku ne suka yi ɗabi'unku ne suka yi ɗaya da wasu halaye kenan sai ku zama kun, sai kaga kun zama abokanai. To haka shi ma mata zai iya yiwuwa ta zama kalar ka ne, to sai wannan soyayyar sai ta tabbata. Zai yiwa kuma ta zama ba kalan ka ba, sai ka ji kai baka maka ba. So Laraba sun ce at-tuyuru wa ala ashkaliha taqaw. Saboda haka idan misali yanzu a ce maka wata baturiya ce kyakkyawa, kai ustazu nake magana da kai Ustaz, sai ta zo tana wucewa da siket ko a zanzari haka tana wucewa, gashi kyakkyawa baturiya, don Allah kai zaka ji kana son ta? Ka san bata dace da kai ba, bata dace ba, irin naka wani. Ka fahimta? Amma in ka samu wata irin kabilar ka, irin wanda ta dace ka aura kyakkyawa, to za ta iya shiga ranka. Muna fahimta? To saboda haka ɗabi'unku ya zo ɗaya, ko kuma ƙabila ita ma tana da tasiri. Yanzu ko balarabiya ka zo kaga tana wucewa, sai dai ka ce kai ga ta kyakkyawan balarabiya, amma ba ka ji ta shiga zuciyanka saboda ka san ƙila ƙulelenka ne, ba za ka iya, ba za ka samu ba. Saboda haka baka sa ma a abin nan a ranka ba. Ko kuma ƴar wani babba ne, ƴar gwamna ne, ko ƴar shugaban ƙasa, ko wani babban mutum, kai kuma miskini, kai ka san in ka je ma bara a saurare ka ba, saboda in ta aure ka ma wahala za ka sha, ta saba jin daɗi a gidansu, to kai ma ba ka fara ba. Saboda haka sai ka ga wannan ba kalan dukkan ta ba za ta shiga zuciyanka ka ɗimo ce kana son ta ba. Ko kuma ƴar wasu masu kuɗi ne da yawa, ko makamanci wannan, ko iliminta ya wuce ta auri irinka, to kai ma ba za ka sa rai ba da matsayinta. To kaga akwai mula'ama, shine dacewa na asali. Sannan akwai mula'ama na dacewa na me, na manufa. Kai manufarka addini ne, manufarka tarbiya ne, sai ita kuma ta zama ba ta da shi, komin kyanta ba za ta maka ba. Yanzu mace ta zo cewa kai a matsayinka na mai tarbiya mai addini, sai ka ganta da ɗan siket, ko da irin jama'ar ku ne, ba ta sa ɗan kwali ba, da ɗan siket ɗinta tana yawo tana yanga, kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin ru'usuhunna ka asmatil buqtil ma'ila, tana ta yanga, Ga ta nan dai tsirara tsirara, wala ba ta shiga ranka ba. Dai kai mai addini sai ka ji ma kaushin ta kake ji. Amma kaga wata mai hijabi, mai hijabi kyakkyawa, ka daga ido ka kalli fiskanta da dirinta a cikin hijabi, to kuma kana buƙatan aure, sai ka ji ta faɗa zuciyarka, saboda an samu mai dacewa, irin ta ne kake so. To shi kuma wancan wanda ba mai addini ba, in ya ga irin wayannan tsoron su ma yake yi, ya san ba kalansa ba ne. Saboda haka irin wayancan fitsararrun kila su ne ainihin kalolinsa, sai kaga ma yana musu magana akan titi. To kaga dole sai an samu dacewa. To in kaga mutum an nuna masa mace kyakkyawa ya ji ba son ta, to bata dace ba ne ko bai gamsu da kyan ba. To shikenan sai a samu wato irin waɗannan abubuwa da. Amma in ba haka ba, to dole zai ji yana jin shauƙin wato wannan matan, kuma yana son wato ainihin zai aure ta. Wani malami yana cewa wa mal hubbu min husnin wala min malahatin walakinahu shay'un bihi ruhu taklafu. Yace zuciya abin nan soyayya ba wai so ba ne da kyalli-kyallin mace da sonta da adonta kawai ba ne, a'a, akwai wani abu daban a bayan nan wanda yake sa mutum jaraban son mace, amma ba shi kaɗai ba. Kyan in bai gamsar da kai ba, komin kyansa, ko ya gamsar da wani, ko ne yana haukacewa saboda shi, kai ba za ka ga kyan ba. In ba ta dace da kai ba, ba za ka ji kana son ta ba. So da haka wannan bai zai zama abun nan wani abun nan a wurinka ba. To sannan banda kyan, akwai wasu abubuwa wanda kiran faɗe su a dunkule. Akwai ilimi. Wani shi ilimin mace ne zai burge shi, sai je yana son ta. Shi na buƙatar mai ilimi, yar boko wanda ta yi digiri ta iya turanci, ko mai ilimin addini wanda ta san addini ta iya larabci, ko makamancin wannan, ko kuma mai addini mai tarbiya kawai, ko ba ta da kyau ma shi yana son ta, tarbiyan kawai ya ishe shi, ya ishe shi yana mutuwan son ta saboda ainihin addinin, ko don dukiyarta, mai kuɗi ce, yana son ya auren jari, zai zama mijinta. Saboda haka ya futa da cefene da wani tashi hankali da wasu bukatunsa, sai ya ji ya haukace yana son ta. Wallahi akwai wanda na sani, kullum na kana sai na tina wata yar mai kuɗi yake so, ita ma mai kuɗi ce, tana zuwa China tana sayo kaya da sauransu da Dubai. Malam malla yarinya nan mummuna ce, ni dai ko da 100,000 ma, ai ko da miliyan 100 ma ina ji ba za aure ta ba. Miliyan 100 dai ba zan aure ta. Amma ya mutu da son ta, yana ganin in ya aure ta yayi arziki. Wala ƙarfe 3n dare yake buga min yana kuka, yana addu'a don Allah ya taimake shi da addu'a ya samu ya aure matan nan, ya taimake shi. Wallahi sai inda wajen shekara 2 ba a bacci da daddare, kiyamul laili yake da addu'a ya samu ya aure wannan matan. Yace in na aure ta, zuriyar mu ma mun huta gaba ɗaya, duk zuriyar mu mun huta. To amma ina, bai aure ta ba. Me yasa? Ba a samu mula'ama ba. Shi ɗin ba ɗan boko ba ne, ita kuma ‘yar boko ne bayan kuɗin da take da shi. Saboda haka tana ganin sa kamar wani ba ƙauye ne kawai. Ƙarshe dai haƙuri ta bashi, bai aure ta ba, kuma har yanzu a ta je ta aure. To kaga ana samun irin wannan wanda shi wani kuma matsayi ne, a ce ya aure ‘yar wane, a ce matarsa ‘yar wane ne, yana da wani shahara a duniya, an san shi a duniya, ko na arziki ko na mulki ko na ilimi, a ce shi dai ‘yar wane ya aura. To shi wannan ne yake jawo hankalinsa, ba maganan kyan ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce wanda ana karanta shi a wurin walima, shine ana auren mace don abubuwa guda huɗu: don dukiyanta wani yake kallo, ko don matsayinta, matsayin iyayenta, ko don kyanta, ko don addininta. Sai aka ce fasfar bi zati dini taribat yadaka. Kai dai ka duba addini shine farko, sannan kyau ya biyo baya. In an samu mai kuɗi ce mai matsayi, shikenan, wannan nurun ala nuri ne, haske ne akan haske. Amma dai addini da tarbiya shine a gaba. In baka aure mai tarbiya ba, to zaka samu matsala. Ƙila kenta ɗin ya sa ta girman kai, ta ji cewa ma ai ko ka sake ta ma, a yau ka sake ta, tana gama idda gobe za ta yi aure, ba za ta yi bunga ba. Kaga sai yadda ta yi da kai kenan, za ta dinga nuna maka isa da taurin kai. Ko mai kuɗi ce ta ga cewa alfurma ta aure ka, kai kake amfana da ita. Ko iyayenta wasu ne, kana shiga wannan inuwan don ka samu wani abun duniya. Duka dai irin wannan zai sa ta girman kai da sauran. Amma ko da tana da wayannan, in tana da addini, to addinin ta zai hana ta nuna mijinta isa ko girman kai ko walakanta shi, saboda ta san aljannanta yana ƙarƙashin biyayya wa wato ainihin mijinta. To wayannan duka alamomi ne ko abubuwa ne da suke jawo soyayya. To amma shi ita kuma mace, abin da ya fi jawo hankalinta abubuwa ne guda biyu. Ba ruwanta da kinka, Eh, duk kyanka shi ba shine a gabanta ba. A samu dai abubuwa guda biyu, alaba shi kyan sai ya zama nurun ala nuri. Abu na farko, ka zama mai kuɗi, ka zama kana da kuɗi. Na biyu, ka zama matashi, kana da jini a zuka, ba tsoho ba ne wanda bayan shekara kaɗan zaka mutu ka bata, ko kuma bara tafiyan ku, rayuwar ku bara ta zama daidai ba, kai lokacin ka ya wuce, ita kuma yanzu ne lokacin ta. To su abin da suke so kenan, kuɗi. Idan sun samu, kana da kuɗi kawai shikenan, komi muninka. Ba ka gani ne munanan maza suna auren kyawawan mata da yawa? To wani kuɗi ake dubawa, galibi kuɗi ne. Shine Imrul Qais yake cewa abun nan, arahunna la yuhibbna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba fihi wa qawwasa. Yace ni na ga mata fa yanda na san su, ba sa son wanda dukiyarsa ta zama yar kaɗan, ko kuma wanda suka ga yana da furfura ya tankure, shine me? Shine tsoho. Saboda haka wanda ya tsufa, to kaga shi ba za su ainihin ba za su so shi ba. Haka wanda bai da kuɗi. Alƙama ya ce wa in tas'aluni bin nisa'i fa innani basirun bi adwa'in nisa'i tabibu, idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasib, yuridna thara'a al-mali haythu alimnahu wa sharfu shababi indahunna ajib. Yace idan kun tambaye ni dangane da mata, to ni fa na san cututtukan mata da maganin su. Yace kaga idan kan mutum yayi furfura ko kuma ya zama bai da kuɗi, to bai da rabo a soyayyen mata. Ba sa son talaka, ba sa son tsoho, sai dai so rasa yadda za su yi. Ya gara ma lokacin in shekarun naka ba su ja sosai ba, kana da gari, to za su soka, za ka kada matasa, in dai matashin miskini ne. Amma matashi yana da kuɗi, ba za ka iya kada shi ba, don ya haɗa siffofi guda guda biyu. Yace to kuɗi kawai suke so duk inda suka same shi, amma farkon ƙuruciya kuma yana ƙayatar da su, suna son mutum ya zama wato ainihin matashi. To bari mu shiga alamomin soyayya. Wani alama ne yake nuna kana son mace ko kana son mutum? Abu na farko shine kallo. Idan kana son mace, zaka yawaita kallonta, zaka dinga kallonta, ka zura ka kalle ta, ka sake kallonta, wato kallon ya dinga wato ainihin maimaituwa. To idan kaga mutum yana yawan kallon mace ko mace tana yawan kallon saurayi, to akwai alaman tana son sa. Shi ma akwai alama, saboda ido yana fassara abin da ke cikin zuciyar mutum. Yadda ba shi ke cewa labarin zuciya tambayi fiska. To ka kalla, ka sake kalla, to ko shakka babu yana nuna akwai soyayya. Manzala sallama, ko kuma hadisi ya inganta, Bukhari da Muslim, hadisin Barira. Lokacin da Barira aka yanta ta, tana auren Mughis, shi kuma bawa ne, to sai aka bata zabi. Tunda kin yanzu kin zama ya, ajinki ya wuce nasa, in kina so ki ci gaba da zama da shi, in ba kya so a riba. Sai ta ce a riba mu, ta bara ta zauna da bawa ba. Shikenan sai aka riba su. To shi kuma Mughis yana son Barira sosai, hankalinsa ya tashi, duk inda take sai ya bi ta, yana kallon ta, yana ta binta, yana kuka, yana kallon ta. In ta je kasuwa ya tafi kasuwa, in akan hanya, in ina, duk inda ta tafi yana binta. Manzon sama yake cewa Abdullahi bin Abbas, ya ce ya abin nan, ya Abdullah, yanzu baka mamakin irin yanda Mughis yake tsananin son Barira da kuma yanda Barira take tsananin kin Mughis? Abun mamaki ne. Sai manzon sama sai kira Barira, ya ce Barira, ki koma mana wajen Mughis, soyayya ta yi tsanani. Sai ta ce ya Rasulullah, umurta na kake yi? Sai dai ce a'a, lakin ni shafi'un, sai dai ni ina neman alfurma ne, ba umurtan ki nake ba. Sai ta ce to ba da bukatarsa. Da ta koma masa. Suna bambance umurnin manzon Allah da shawara. Ai umurni ne dole ta bi, dole ne ta bi. To saboda haka duk wanda kake so, ko da baka ganta ba ma, to idonka kuma yana kalle maka ita, ko da tana nesa. Don wani yana cewa min ajabin anni uhinnu ilaihim wa as'aluhum amma laqitu wa hum ma'i wa tatlubuhum aini wa hum fi sawadiha wa yashtaquhum qalbi wa hum bayna adlu'i. Yace yana daga cewa mamaki, ina bege zuwa gare su, kuma ina tambayar duk wanda na haɗu da shi, ina labarin wance, ina labarin wance, amma kuma tana tare da ni a zuciya. Yace ina neman ta a zuciyana, Amma kuma tana cikin baƙin baƙin idona, ba na rabuwa da kallonta. Duk lokacin da na haka ita nake kallo. Yace ina begenta a zuciya na, ina ma na haɗu da ita, amma tana tsakanin haƙarƙarina, tana nan a cikin zuciya. So da haka ko da ma baka ganta ba, to cikin kallonta kake, ka dinga hararo ta kenan. Idan akwai hotunanta can abun ya motsa maka, sai ka buɗe wayanka pat sai ka ga kana buɗe, sai ka kalli hoto, sai ka kuma ka kalla fi sau 50, amma za ka sake dai ka buɗe, ka buɗe, ka kalla, sai ka sake rufewa. Can in abun ya motsa sai ka sake duba hoton, ko ka duba chatting da kuka yi ta yi, irin maganganun da kuka yi ta yi, ba ta kusa da kai. To wannan yana daga cikin alamomi wato ainihin na soyayya. Alama ta biyu, zan guda 10 zan faɗa, tilka asharatun kamila. Alama na biyu shine idan har mace tana son ka, to in ta kalle ka haka ta ga kana kallon ta, to za ta ɗan sunkuyar da kai. Eh, kai ma haka in ka kalla ka ɗan yi haka a farkon lamari, to alama ce ta soyayya. Saboda haka za ka ga kana son ganinta ko tana son ganinka, amma da zarar ta ɗaga ta ga ka kalle ta, sai ta ɗan yi haka saboda kunya da kwarjininka da take gani. Sai ta kama murmushi, tana ɗan jin kunya saboda ka mata girma, ka mata kurjini, sai ka ga idonta ya tafi ƙasa ba tare da wato ainihin ka sani ba. To da kanka an kara ma ta sauke idonta. Amma idan ka je hira wajen budurwanka, sai ga ta tsura maka ido haka tana ta kallon ka, to akwai matsala, akwai damuwa. Eh, wannan ai ba in tana son ka sosai ba za ta iya tsura maka ido. Da ta yi haka kawai ka kalle ta ka daga, sai kaga ta sunkuya tana dan murmushi tana dariya, sai ka ji soyayyar kai kuma ya karu a zuciyarka. Amma ta tsura ka kalle ta ta kalle ka, wannan tare na maka hankali ne kawai. Eh, ko ka ba ta haushi, ba kallon soyayya ba ne, ka ba ta haushi ne kawai, ko kuma tana ganin kai wannan ba aji na ba ne. So kaga sun koyar da kai yana shi yasa sahabban manzala sama ba sa iya ganin manzala sama su tsura masa ido ya kalli ina, saboda son sa da suke yi. In sun kalla ne suna satan kallon ya kalla haka sai su saukar da idanunsu. Abu na uku, in kana son mace ko mutum zaka yawaita ambatonsa. Dan Laraba sun ce man ahabba shay'an akthara min dhikri. Duk wanda yake son abu to zai yawaita ambaton wannan abu. Zaka ambace shi a zuciyanka, zaka ambace shi a harshenka. Saboda haka koyaushe ambatonsa yana maka daɗi ne, ko sunan aka kira ma sai ka ji daɗi. Zaka ji daɗi. Ina tuna lokacin muna karatu a Jami'ar Musulunci ta Nijar, muna haddan baituttukan usulul fiqh na Ashraful Imru'i, sharhin abin nan Manzumul Waraqat. To ko ni baiti, shi ɗaya daga cikin mu abokanin karatunmu yana da mata sunanta Mardiya, ayo yarinyar da yake nema, afwan, bai aure ta ba lokacin, sunanta Mardiya. To duk lokacin da muka zo muna bitan wayannan baituka, in mun zo af'alu daha sahibi shari'a jami'uha mardiyatun badi'a. To an zo mardiyan ya dinga nana tashi har tsalle yake yi, mardiyatun badi'a, kaga fiskarsa ta canja saboda an ambaci sunan budurwarsa. Ina raro shi a ido da kila yake jini ba ya sani, ya sai zai tuna. To kaga zaka zo ka ji ana ambatonta, kai ma ka ji kana faɗanta saboda soyayyen da ke cikin zuciyanka. Wani ya ce khayaluki fi aini wa dhikruki fi fami wa maswaki fi qalbi fa aina tabibu. Tunaninki suranta ke yana cikin idona, ko yaushe ina ganin ki a idona ko bana tare da ki. Ambatonki yana bakina kullum ina kiran sunanki. Wurin zamanki a zuciyana ne, kullum kina zuciyana, to ina zaki fake? Bare bare a ce bana tare da ke ba. So da haka koyaushe da an ambaci sunan zaka ji cewa ka tina da ita. In wani abun kirki ta yi zaka so a faɗa a yaba, zaka dinga so ka yabe ta, ai wance ta yi kaza, ta yi kaza. Kamar yadda wani ke cewa laqad basmala layla ghadata laqituha fa ya habbaza dhaka alhabibul mubasmilu. Yace ina haɗuwa da Laila malam sai ta ce bismillah, madalla da wannan abun sunnawa mai bismillah. A yayin da yake bismillah ya tayi abun kirki kenan ko. So da haka zaka so kai ta faɗan wato ainihin alkhairanta. Abu na huɗu shine za a linqiyadu ila amriha, wato zaka so duk abin da take so kai. In ta ce i kaza kaza nake so kai, sai ka rude, ka je ka so askirin, ka je ka sayo nama, ka sayo wannan, ka haɗa wannan, ka je kasuwa ka yi shopping, ka je mall ko abin nan supermarket, duk abin da dai take buƙata sai kaga kana rawan jiki, sai dai in ba za ka iya ba. Za ka iya mata Zaka iya mata wannan abu duk bukatarta. Kuma ka lura tsakanin saurayi da budurwa yadda ake, dai mutum in baya son, sai dai in soyayya bai shige shi ba ko bai da hali. So da haka zai iya mata kowane irin hidima, kamar tsakanin miji da mata in akwai soyayya. Sai za a ce ai ta mallake shi, ta mallake shi. To ta mallake shi nan da soyayya ne fa, ba da asiri ba ne. Yawwa, saboda haka duk abin da take so zai mata, shi ma mallake ta ai tunda tana masa abin da yake so. Kaga an mallaki juna kenan. In kana kyautata iyalinka aka ce ta mallake ka, sai ka ce mun mallaki juna dai. Ya kai ma tana maka abin da kake so, amma in ba ta maka abin da take so tana walakanta ka kuma kana mata, to sai a tuhuma ko akwai wani dan abu. To da wannan ne yake nuna cewa in har da gaske kake yi kana son Allah subhanahu wataala, to dole za ka yi wa Allah biyayya, ba za ka saba masa ba. Domin ka duba budurwanka fa yadda kake lallabinta a samu a yi wannan abu. Ran da aka ce ta yi fushi ba ta ɗau wayarka ba ma, ya kake ji a wannan yini? Kana cikin damuwa da tashi hankali, sai dai ka ƙi faɗa. Ka buga ba ta ɗauka ba, ka buga ta yi fushi da kai, sai ka ji ka shiga damuwa har sai lokacin da ta huce tukunna. Sai lokacin da ta ɗau waya, ƙila ma ba ta kusa ne ko wani abu, sai ka ji zuciyarka ta ɗan yi sanyi. Kana tunanin da wace kalma za ta tare ka. To ba za ka so ka ɓata mata ba. To idan kana son Allah subhanahu wataala, kar ka saba masa. Ba za ka saba masa. Yasa Ubangiji ta ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kana son Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi ya bi wa Allah biyayya. To amma kana cewa kai kana son Allah amma kana saba masa, wannan ba gaskiya ba ne. Tasil wani ya cewa tasil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Hadha muhalun fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Kana saba wa Allah ta'ala kana cewa wai kana son sa, ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Da son ka na gaskiya ne to zaka masa biyayya, don in kana son mutum zaka masa biyayya, ba za ka saba masa ba. Ai ba za ka so fushin sa ba, ba za ka so abin da wato ainihin zai taba shi ba. Saboda haka shi yasa in ka lura sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, kai ka san soyayya ne tsakani da Allah. In an ce kai gabar kai, kai yamma kai, inda aya da ta sauka ko wani hadisi manzo Allah yayi wani bai aiki da shi ba, sai a dinga tuhuman sa ko munafiki ne. To kaga wannan ƙalubale ne ga dukkan masu da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba sa bin sa, ba sa bin abin da ya zo da shi, ba sa bin sunnarsa. Wannan da'awa ce kawai. Wadda awi lam takum alaiha bayyinatun abna'uha adaiya. Duk ƴaƴan da hujjoji da'awan da duk da'awan da hujjoji ba su tabbatar da ita ba, to ƴaƴanta ƴaƴan shegu ne, ba su da uba. Saboda haka da'awa da wasu ƴan bidi'a suke na son manzon Allah a baki suna aikata bidiyoyi, wannan son manzon Allah ba gaskiya ba ne, domin ba hujjan da yake tabbatar da wannan, sai aikin kai zama irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar daga cikin alamun so shine ya zama ba za ka iya haƙuri daga wanda kake so ba. Wato ba ka samun nutsuwa sai ka ji maganansa ko ya ziyarce ka ko ka ziyarce shi. Amma idan ya ƙaurace maka za ka ji ba za ka iya ba. Idan ya daina maka magana za ka ji wannan abin bai zai yiwu ba. Ko ba dama ka kalle shi, to duka wannan abu zai ɗaga maka hankali, ba za ka iya haƙuri a wannan. Shi yasa yanzu kaga kwana biyu baka kira budurwanka ba sai ta yi fushi da kai. Wannan fushin ai so ne yasa za ta yi fushi da kai. Yanzu ita waccar da baka kira ta ba shekara 2 ta damu da kai ne? To haka ita ma in ka kira ba ta ɗau waya ba sai ka ji abin ya dame ka. Ko kuma ka je ƙofar gidansu ka ce ta fito, ta ce a'a ba ta da lokacinka, kaga dole za ka ji haushi, ba za ka iya haƙuri daga wannan ba. Ko kai ya zama baka ziyartanta, to duka wannan zai dama. Kenan in kana son mutum dai baka iya haƙuri ga barinsa, ko ka haɗu da shi, ko ku yi magana da shi, ko ka kalle shi. In har za ka iya haƙura ya zama baka kalle shi ba, ko baka yi magana da shi ba, ko baka ziyarce shi ba, to babu soyayya. Haka wacce kake so. In dai za ka iya haƙuri ba za ka kalle ta ba, a ba ko shekara nawa ma aka yi baka ziyarce ta ba, ba matsala, ko ba ku yi magana ba babu damuwa, a soyayya ne bata kai soyayya ba. Shi yasa wani yake cewa wasabru yuhmadu fil mawadini kulliha wa anil habibi fa innahu la yuhmadu. Shi haƙuri ana yabonsa a ko'ina, amma ka yi haƙuri ga barin masoyinka, wai ka haƙura da masoyinka ka share shi, wannan ba a yabonsa, wannan ba ainihin haƙuri ba ne. To shi yasa za ka ga wani lokacin budurwanka sai ta yi maka fushi saboda ka ƙaurace mata kwana 2, wuni guda ko wuni da kwana baka kira ta ba, sai ta yi fushi. To kada wannan fushin ya sa ka ce wai a'a ni kawai na haƙura da ita. Soyayya ne ya kawo wannan fushin. Inda ba soyayya ba za ta yi fushi da kai ba, ita daɗi ma za ta ji kana fitinanta ne dama, tunda kana fitinanta yanzu ta samu sauƙi.
Abu na gaba na shida shine duk wanda kake so, to idan yana magana za ka ba mai da hankali akan maganansa. Ma'ana kana son ka ji maganansa. In ya fara magana ba ka son ya yanke, duk hankalinka zai dawo a kansa. Har suka ce ma babu wani abu mafi daɗi a wurin masoya kaman hira. Ka dinga hira da ita, kana magana tana. Yanzu ba ga mutum yana neman aure, wai sai awa ɗaya na hira da budurwansa ko awa 2. To me suke faɗa? Shirme ne fa, shirme ne abu, ba wani abun a zo a gani, amma kuma yana da amfani, yana ƙara mai soyayya. Shi ba son ta yanke, ita kuma ba ta son, ba ita ba ta son ya yanke magana, shi ma kuma ba son ta yanke magana, saboda jin daɗin maganan da yake. Duk da cewa samari suna wuce gona da iri a irin wannan abubuwan, Allah ya sauke. Eh, magana in za ya faɗi alkhairi, banda batsa, banda abin da zai kai ku zuwa ga haramun kuma. Don wasu labaran, wasu hiran kam dai Allah dai ya sauke. To mutum in dai kana son sa, in dai kana so akwai soyayya, to dole kuma za ka so tattaunawa da mutum. Za ga mutum yana son ka, yamma waya ka ɗauka ka dinga jin daɗi na alhamdulillah, alhamdulillah, ko na kira ne don in ji muryanka kawai. Kai ma ka kira don ka ji muryanta ko ta ji muryanka. Irin wannan soyayya in ta kullu, to in an yi aure sai ka ga wasu abubuwa da yawa na matsaloli an rintse ido, ba a damuwa da su saboda soyayya ta yi ƙarfi. To wannan shine wani yake cewa tadawaitu bil laila bi taklimi sa'atin wa ma zada illa bi fa ma bi kalamu. Idan ba ya ce na yi magana da Laila, wato Laila ana misali da ita a wajen soyayya ne, mutane da yawa suke son ta, tana da majanunu Laila wanda ya haukace saboda son ta, za mu yi magana a ƙarshe. To kowa yana son ta, yana alfahari da ita, shi yasa ake misali da ita. Har wani ya ce wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bi dhaka. Kowa sai ya ce haba ayo mun yi magana da Laila. In an tambaye Laila kwata cewa ni wallahi bai magana da shi ba. A mun haɗu da Laila yau, ai mun tattauna, cewa ni ban gan shi ba ma. Saboda albun alfahari ne a wajensa a ce ah, har Laila ta saurare shi. To shine ya daɗe bai yi magana da Laila ba, ya ce sai na je na yi magana da ita don na ɗan samu sauƙi na ƙuƙunan soyayya. Yace wallahi da na je na yi magana sai abun yini ninku. Za ka ji wacce kake so in kana son magana da ita, in kai magana don ka ɗan ji daɗi ka huce, to in ka je taimaka wani magana na soyayya kuma sai ka ga shauƙinta ya ƙara me, ya ƙara ɗiban ka, hankalinka ya ƙara tashi akan sonta da kake yi. To duka wannan yana faruwa tsakanin wato ainihin masoya. Abu na bakwai shine da ka so inda yake, garinsu ko gidansu, kana alfahari da garin masoyi. Idan kana da budurwa a wani gari, ana faɗan garin kawai shikenan, sai ka ji kana murmushi, an taɓo garin ku kenan, garin ku ne ko unguwar ko gidan, sai ka ji kawai an tina maka wani abu. To haka masoya suke, suna son garin da masoyinsu yake. Shi yasa masu Larabawa zamanin jahiliya ko ma sun ƙaura daga garin, to garin dai har yanzu bai gushe ba, ana son sa, ana yabon sa. Za a zo a tsaya a garin, li khawlata atlalun bi burqati fahmadi taluhu ka baqil washmi fi zahiri al-yad wuqufan biha sahbi alayya madiyuhum yaquluna la ta'liq asam wa tajammali wa tajalladi, aw ta riwaya wa tajammali. Yace khawla tana da atlal, shi atlal shine kufai inda aka zauna aka tashi, suna da wani abu zikrul atlal su Larabawa jahiliya. Yace wannan wurin kyalli yake in na zo sai in ga yana kyalli kaman zane-zane da aka yi wa wuyan hannu, hake ganin kyalli. Yace dan tsaya a wajen, na tsaya na daɗe na daɗe a wannan wajen, har a zo ana ce mini Allah kar ka kashe kanka, kar ka halakar da kanka da soyayya, kai haƙuri. Har sai an zo ana mini magana in kasa barin wannan waje din. To kaga wannan shine zikrul atlal kenan. Wani ce tamuruna diyara wa lam ta'uju kalamukum alayya idan haramu. Kuna wuce gidaje na masoya ba kwa ratsewa, to ni har abada ba zan muku magana ba. Baka soyayyanka bata cika ba, ka wuce garin masoyinka baka ratse ba, ka je Makka baka je garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar haka ake gari, ka zo ka wuce zaka tafi Yola, kana da masoyiya a Mabalwa, sai ka tsaya a Mabalwa ya ka dan ratse, ko wani gari da yake kusa da bakin hanya. Sai ce to kar ku sake min magana ni in ba dai kuna wuce garin masoyan ku ba kwa abin nan ba kwa ratsewa. Abu na gaba, idan kana son mutum da ka so masoyansa. Yanzu kana son yarinya ce ba ka son babanta, ba ka son uwarta, ba ka son ƙannenta da ya ba zai yi ba. Za ka son mutum har abokaninsa sai ka so shi, sai ka so. Duk wanda yake so za ka so shi. Shi yasa muka ce ƴan Shi'a ƙarya suke yi da suka ce suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba sa son sahabbansa, ba sa son masoyansa.
Inda son da suke wa manzo Allah gaskiya ne, da sun so sahabbansa, domin manzo Allah yana son su ai. Saboda haka da ka so masoyin, wato ainihin masoyinka. Amma idan budurwa ce wacce zaka aura, ba za ka so saurayinta ba, ko ba haka ba ne? Gara mu cire wannan. Kuna takara da mutum da wani, kana so ka aure ta, tana kaga zaka ji kana jin haushin sa ne kawai. Duk lokacin da ka gan shi haushin sa zaka ji, bare ka gan shi yana tsaye da ita. To kaga sai a ware wannan kenan ko? Zaka ji kana dan jin haushi. To amma shi ma ba wai kiyayya ce ta gaba ba ai, kiyayya ce kawai ta dan wani dan maslaha haka. Eh, to sannan kuma duk mai gaba da masoyinka zaka yi gaba da shi. Mun san ma'anan gaba? Wanda yake son ya ga bayanka, baya son alkhairinka sai sharrinka, shine bai gaba da kai. Ba fa wanda kai faɗa da shi jiya ba, ko wanda kuka samu sabanin fahimta da shi ba, ko kuka ɗan yi rikici ba. A'a, wannan kan sulhu za a zo ya sasanta ku. Ai kana faɗa da matanka da iyayenka da sauransu. To amma a ce adawa ne yana son ya ga bayanka, to duk masoyinka bai zai so shi ba. Shi ne yake cewa sadiqi man yuqasimuni humumi wa yarmi bil adawati man ramani wa yahfazuni idza ma ghibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Yace masoyina, abokina shine wanda yake raba bakin ciki na biyu, ya ɗau rabi sai bar ni da rabi, ya taya ni bakin ciki kenan. Kuma duk wanda yake gaba da ni to zai gaba da shi. Kaga aka sai wal aksu sahihun, duk wanda yake so na kuma zai so shi kenan. Yace idan bana nan aka zo za a bata ni, to zai kare ni. Sannan kuma idan wani bala'i ya same ni, wani damuwa ya same ni, dan zo in nemi ɗaukin sa, sai ya kawo mini ɗauki fitar ni daga damuwa. Wannan ita ce hakikanin wato ainihin soyayya. Da wanda kake so ya shiga damuwa, kana da halin da zaka fidda shi, to sai ka fidda shi daga wannan wato ainihin damuwa. Sannan abu na tara shine idan soyayya ta kai soyayya, to zaka dinga mafarkin masoyinka. Eh, zaka dinga ganin ta a mafarki, budurwan da zaka aura. Ko ka dinga ganin ma gashi an yi auren kawai yanzu ga ta nan a gidanka ma. Ko ka dinga ganin ta a mafarki kun haɗu wani wuri, ko wani wanda kake so, zaka abin nan zai sa kai mafarkinsa. To shi yasa mafarkin masoyi alama ce babba na soyayya. Manzo sama ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza. Duk wanda ya gani a cikin bacci zai gani a fadake ranar alkiyama. Ka kara da ranar alkiyama, kar kai fassarar yan bid'a. Zai ga saboda me ya nuna yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zamana mafarkin ya gan shi a siffan yanda yake. Ba ka ga wani jauron garinku ko mai unguwanku ko sarkin kasuwanku sai shaidan ya ce maka shi manzon Allah ne, sai ka ce yau da ga manzon Allah ina. Ai manzon Allah ya ce duk wanda ya gani a sura ta ne ya gani, shaidan baya misaltuwa da ni. To amma shaidan zai iya misaltuwa da wani ya maka ƙarya ya ce maka shi manzon Allah ne. To kar ka yadda da wannan. To irin wannan mafarkin da ya faru, akwai wani khalifa, Ibn Qayyim ya kawo shi cikin Rawdatul Muhibbin. Yana da bayi guda biyu, matashi da budurwa, duka bayinsa ne. Kawai sai soyayya ta barke a tsakaninsu. Suna soyayya, kowa na son ɗan uwansa. To amma kuma ba a ba su daman su yi aure ba, don dukkanin su bayi ne a ƙarƙashin khalifa. To shine ita shi wannan saurayin kenan sai ya rubuta wannan baiwa budurwa ɗin. Sai ke ba ta labarin irin son ta da yake yi. Yake cewa wa laqad ra'aytuki fil manami ka'annama a'taytini min riqi fikil baridi. Faka'anna kaffaki fi yadi faka'annama bitna jami'an fi firashin wahidi. Fadafiqtu yawmi kullahu mutaraqidan li araki fi nawmi wa lastu biraqidi. Thumma intabahtu wa mi samaki kilahuma bi yadi al-yamin wa fi yaminiki sa'idi. Yace na ganki a cikin bacci, sai nake ga kaman kin bani yawun bakinki mai sanyi, wato kamar mun yi canjin yawu da ke, kin fitar da yawun bakinki kin sa mini a bakina. Wato kamar suna kiss kenan na baki, suna canjin yawu, ta haɗe yawunta ya haɗe yawunta, ta haɗe yawunsa. Ka san soyayya ta kai matuƙa na haka. Yace to na yi mafarki kamar muna yin wannan. Yace kuma sai na abun nan daga wannan wajen sai na kwanta da rana, sai na farka da rana, sai na kwanta ina son bacci ya ɗauke ni don in ganki a cikin mafarki. Ni ta jawo bacci amma ban samu ne bacci ba. Wato yana son mafarkin ya maimaitu. Masoya in sun yi mafarki, kai masoyin mafarkin masoyarka ko tai, to za ta gaya maka, kai ma za ka gaya mata, kuma da ka so wannan mafarkin ya maimaitu. Yace na dinga neman bacci da rana, ne ta kwanciya don bacci ya zo, amma baccin bai zo ba. Can dai kamar bacci ya ɗauke sai na farka, ina farka sai na ga Kaman kin sa hannayenki ne guda biyu kin riƙe wuyan hannuna, ni kuma na riƙe ainihin wajen zira'inki. Saboda haka sai ta tura masa wannan. Sai ta kuma sai ta rubuta ita ma bai tutuka, sai ta bashi amsa. Tace khairan ra'aita wa kullama absartahu satanaluhu minni bi ragmi alhasidi inni la arju an araka mu'aniqi wa tabitu minni fawqa thadayi nahili wa araka bayna khalakhili wa damaliji wa araka bayna tara'ibi wa majasidi fanabitu altafa ashiqaini ta'ada ya taraf alhadisi bila makhafati hasidi. Yace sai ta ce masa alkhairi ka gani, kuma duk abin da ka gani na insha Allah sai ka gan shi. Duk abin da ka gani ko da mai hasada baya so, wa suke nufi? Mai gidan nasu, ko mai gidan baya so. Yace ni, tace ni ina fatan wata ran in ganka ka rungume ni kuma ka kwana a saman mamana, a saman nonuwanta. Yace ina, tace kuma inda ya ce, tace kuma ina son in ganka tsakanin munduwana da aurorona. Munduwa shine abin da ake sawa a kafa, auroro kuma a hannu. Ina fata wata ran da ganka tsakanin kararkarmar kirjina da rigan da nake sawa ta bacci. Tace kuma mu kwana muna tattaunawa, muna maganganu na masoya, wanda yafi kowanne daɗi daga cikin maganganu ko hira na masu begen juna. Sai aka ce wa khalifa, to fa ga abin da ya faru da yaranka. Sai ce a'a, musu aure kawai. Sai aka hada aka musu aure. To wanda yana daga cikin tausayawa masoya, tausayawa masoya. Idan soyayyan ta barke, ta yi zafi, ta yi zafi, in dai ba wani babban illa ba, don Allah ya ji tausayin su, a musu auren, a haɗa su kawai. To shine an ji tausayin su kenan. To shi kenan sai ya haɗa su, sai aka fita daga wannan iskalin. Don watakila in ta je ta auri wani ma duk hankalinta yana kan wancan. Sai dai akwai dalilai da za su hana a gamsar da ita, a kawo hujjojin wannan ɗin su ture mata wato ainihin soyayya, ko kuma shi su ture masa soyayya. Abu na 10 na ƙarshe daga cikin alamomin soyayya akwai hauka. Haukacewa. Mutum ya haukace kawai, soyayya ta haukata shi ya fita daga hayyacinsa. Ya zo hadisi, soyayya alhubbu yu'mi wa yasib. Wato soyayya tana makantar da mutum, tana kurumtar da shi, to tana haukata shi ma. Sai kaga mutum yana ta yin abubuwa na shirme saboda soyayya, ya rude gaba ɗaya. Sai daga bayan ana ba shi labarin abun da ya shi kansa ya dinga mamaki ya aka yi wannan abu. To duk soyayya tana kai ga haka, amma ba a fatan taka ta kai haka. Akwai majanunu Laila, an sa masa majanunu Laila saboda ya haukace saboda son Laila ne. Ya haukace kawai saboda son Laila. Sai aka sa masa kawai mahaukacin Laila kawai. Shi kuma son ta yake yi. Yace marartu bid diyari diyari Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari shagabna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yace na je na wuce gidajen da Laila ta zauna a garin su, sai na dinga in sumbanci wannan garu, in sumbanci wannan ginin, sai dinga sumbantar gini da katanga na wannan gari. Yace fa ba fa ginin ne ya dame ni ba, son Laila ne ya sa ni ne wannan abu. Kaga akwai matsala. An ce wata ran ya fito sai ya ga karen unguwar su Laila ya fito, sai ya durƙusa har ƙasa ya gaishe shi. To kaga wannan ka ai an wuce gona da iri kenan. To an nuna min tun ɗazu lokaci yayi, muna fatan soyayya da take tsakanin ma'aurata ta zama sababi na zama lafiya a tsakanin aure, a tsakanin su, wato a zamantakewar su na aure. Saboda soyayya in ta yi ƙarfi, ɗan ƙaramin laifi ba za ka gan shi ba, ita ma ƙaramin laifi ba ta gani ba. Sun ce wa ainihin riba an kulle aibin khalilatun kalilatun kama anna aina saqti tubdil masawiya. Wato in ka yarda da mutum ka gamsu yana son ka kana son sa, to in yana da aibi ma ba za ka ga aibin ba. Kamar yadda in kana fushi da shi, abun da bai kai matsala ba ma sai ka taiwa da yayi kaza, kana neman ka kambama abu. To amfanin soyayya ga ma'aurata shine ya zama na wasu ƴan ƙanana ƙananan abubuwa da za su taso, duk soyayyan za ta danne su, ba za a gani ba. Wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi. Idan kana son mutum sai ya zo maka kawo maka dan wata ƴar matsala, yayi maka wani laifi, to abubuwansa da kake gani masu kyau guda 1000 sai su zo su ceci wannan abun, sai kaga ka daina gani saboda soyayyar da ke tsakanin. To muna fatan Allah ta'ala ya dawo mana da soyayya tsakanin zamantakewar mu na aure. Wannan ban Allah Mansur Isa, Allah ya dawwamar da zaman lafiya tsakaninsa da iyalinsa. Allah ya sanya alkhairi a cikin auren, ya ba da zaman lafiya da zuriya ta gari. Abokanansa ƙungiyar Huffaz da suka shirya wannan walima, suka ta ɗawainiya na hidiman auren, Allah ya saka musu da alkhairi.
Da dukkan wanda ya ba da gudunmowa a cikin wannan bikin, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma malaminmu a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo da ya karɓi bakoncinmu, Allah ya saka masa da alkhairi. Kan da an karama na gaina ta sanarwa cewa za a yi wannan lecture. To Allah ya saka da alkhairi malam, Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara nisan kwana mai amfani. Sannan ku da kuka zo saurare, Ubangiji ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya aurar da waɗanda ba su da mata, wanda suke da su, wanda suke da shi Allah ya ba su ikon karawa, in sun rufe kuma Allah ya wa na gidan albarka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanne ne za su wannan kuwa?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mun saurari fada da cike da fa'ida. Duk da yake dai kun ga wani ya zama wani babbar kai a cikin soyayya. Ba abin da ga mun san a cikin samariya da aka ce soyayya. Ko ba zai zama kamar babbar. Amma kun ga maganar da ya kare ta. Muna fata wannan fa'idoji da fa'idantar da mu da su su zamanto wata hanya sosai ta yin komai a bisa tsarin shari'a insha Allah ta'ala. Samari, musamman samari, kusan shekaru suna yawa, abubuwa suna ƙara raguwa. A je a je shekaru sun yawaita, ka tuna wasu abubuwa ma sai ka cewa to ya aka yi da suka faru. Kusan za a je duk sha'awar ma duka ka yi ƙoƙarin tafiya da sauransu. Haka abubuwa su. Saboda haka samari, duk wata mu'amala da za a yi ta harkar aure, sai a bi ƙa'ida, a daure a tabbatar da cewa ba a saba wa shari'a. Aka yi haka, an yarda da Allah, kuma duk lokacin da aka yarda da Allah, tabbas akwai fa'idar duniya da lahira insha Allah. Malam Sheikh Abubakar Mukhtar, Allah ya saka da alheri. An fa'idanta, an ji daɗi sosai. Kasan Larabawa ai su a wannan babin ba wanda ya kai su. Shi ya sa wasu baitocin ma sai a ji kunyan fassara su. Amma saboda dalilai na harkar luga abubuwa ne, domin su Larabawa duka dama waƙe-waƙen sun ƙare ne kan abin nan saurayi ko kuma namiji abin da ya yi wa matarsa, ko ya yi bayanin ta, ko ya yi wa wani gidansa, ko ta unguwarsu, ko wani ƙauyensu da suka taɓa zama. To saboda haka sun ƙware sosai a wannan babi. Allah ya taimake mu. Kuma ina jin Dr. Aminu Sa'ad, shugaban markaz na Abu Ayyub Al-Ansari, babban lecturer a Jami'ar Taraba. Ina ga ya ga abin ya dace sosai. Wannan muhadara da ake yi ya dace kuma a yi kawo ta magana ta sanarwa mutane yanzu a sa su cikin addu'a har kuma zuwa ranar da za a ɗaura aure insha Allah, ranar 25 ga watan Nuwamba, wato da Aminu Sa'ad zai angwace. Ka san da saura, amma iri na iri na da su wane da wane na za mu fata ne. Ana na fama da ni nake fama da shi. Saboda haka 25 ga watan Nuwamba, Dr. Aminu Sa'ad, insha Allah, da Malama Hamida Muhammad Sajo za a ɗaura musu aure insha Allah ta'ala. Saboda haka ana neman addu'o'i, kuma in lokaci ya yi muna fata za a samu taro irin wannan ko wanda ya fi wannan ya zarce wannan.
Shi kuma Sheikh Abubakar Muktar ya shigo kenan. Wannan ita ce gayyata automatic na gayyata. Saboda haka shi wannan gayyata ta same shi automatically. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan gobe insha Allah ta'ala akwai muhadara domin mata. Kun ga wannan muhadarar yau ban sani ba ta mata ce ko ta maza ce, ban sani. Kuma kowa ya ɗauki nasa, kowa ya ɗauki rabonsa. To amma dai gobe muhadara ce ta mata insha Allah ta'ala ta masallacin Bebas. Misalin ƙarfe 9 ne ko 10? Ƙarfe 10 insha Allah ta'ala. Saboda haka sai a ƙara gaya wa mata samu damar halartar wannan muhadara domin a Allah madaukakin sarki.
Karanta wannan in ka fahimta sai ka gaya. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya saka wa malaminmu Dr. Ibrahim Jalo da alkhairi. Ya ce laccan za ku je ta wata bambara kwai. To kafin da shigo muna hanya a mota nake ga abokanin tafiya na, na ce wannan laccan da zan yi za ku je ta bambara kwai. Suka ce meye ne laccan? Na ce ba zan faɗa ba sai mun zo kun ji, da su shaida ga suna zaune. To saboda haka watakila a wajen wanda shekarun su ya ja, kaga dole za ta zama bambara kwai ɗin. Amma wurin yara kuma ina ji za su so irin wayannan laccocin kila a ci gaba da su, su matasa. To wasu baituttukan kamar yadda Malam ya ce ba za a iya fassara su ba. Akwai baituttuka na waƙoƙin jahiliya wanda batsa ne a cikinsu kuma akwai soyayya ɗin. Amma duk na kakkauce musu saboda waƙe-waƙen banza ne wanda ɗan banza ba a karantawa, in ji Sheikh Usmanu Mido Fodiyo. Kai kana neman lugha, harshen Larabci, zaka je ka karanta domin ya taimake ka wajen fassara Qur'ani da hadisi da littattafan shari'a da tarihi. Amma ba abu ne da zaka zo kana fassara shi kana baza shi a cikin jama'a ba. Amma da yake lokacin da muka yi irin wannan karatun muna yara, kaga duk mun haddace abubuwan. Shi ma dokta ya haddace duka. So duk wanda ka je da Larabci sosai to lalle ya yi karo da irin wayannan abubuwa da yawa. To amma akwai amfani ne sosai, shi yasa ake karantawa. Kuma irin wannan laccan ni yanzu a ɗabi'ata ba zan iya yi wa mata ita ba ko da wasa. Ba zan iya ba. Ko don ni ba Fulatani ne ban sani ba. Da wani abun ba zan iya faɗa sa ba. Yanzu da na gaya muku a nan wasu abun ba zan iya faɗa gaban mata ba. Shi yasa laccoci na mata suna bambanta da na wasu malamai insha Allah. Abu na gaba ga tambaya da ɗaya na fahimce ta, ɗaya kuma doguwar takarda ne ba da lokacin karanta ta, in wani ya fahimta sai ya karanta mana. Wannan yana cewa yan bidi'a sun ce ka so manzo Allah sama har ka haukace. Ya maganan take? To ai kai ma zaka ba wa kanka ansa. To in ka haukace kan me kai kenan? Ai duk wanda ya haukace ba addini a tare da shi ai. Ina sallah, ina azumi, ina bin sunnar manzo sallallahu, ina biyayya wa Allah da biyayya wa manzon Allah. To kaga daga nan ka san cewa ba gaskiya ba ne. Saboda haka ka so manzo Allah sama so na kololuwa fiye da iyayenka da ƴaƴanka da dukkan mutane gaba ɗaya, kamar yadda manzon sama ya faɗa. Allah subhanahu wataala kuma ka so shi sama da yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sama ka so shi sama da yadda kake son kowa a cikin mutane. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna. Duk soyayyanka baka kai Abubakar da Umar ba, amma sun haukace ne. Sai na Abubakar an abin nan an ruwaito manzon sama ya yi rashin lafiya, sai je gaishe shi, da ya ga yanayin da yake kawai shi ma sai ya kamu da rashin lafiya. Sai manzo sama sai ya samu sauƙi, sai ya zo ya gaida sai na Abubakar. Sai na Abubakar yana ganin sa sai ya warke. Yace maridal habibu fa'uttuhu famaridtu min hadari alayhi. Maridal habibu fa'uttuhu famaridtu min hadari alayhi. Shafal habibu fa'adani fashufitu min nazari ilayhi. Wanda nake so yayi rashin lafiya, dan je na gan shi ne ma rashin lafiya sai ta kama ni saboda tsorita da ni. Wanda nake so masoyina ya samu sauƙi, da ya zo ya gaishe ni sai na warke saboda kallonsa da na yi. To amma Abubakar ya haukace ne? Ko Umar ya haukace saboda soyayyar manzo Allah? Ko Usmanu ko Aliyu ko Aisha ta haukace saboda son manzo Allah sama? Ba haka ba ne. Saboda haka soyayya da hauka wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
Saboda haka kuma ba addini bane. In ka haukace kan ba wani abu na addinin ka da zai tafi daidai. Kamar a ce maka ka bar addini ne saboda soyayya, zai yiwu ne? Saboda haka ba daidai bane. Kamar hadisin da suke cewa wai ka ambaci Allah har a ce maka mahaukaci ne kai, shi ma ba gaskiya bane. Manzo sama bai faɗi hadisin nan. Ka ambaci Allah har a ce maka mahaukaci wai, to in ka haukace kuma ina ambaton yake? Don innamal a'malu binniyat. Zikiri sai ka shi da kyakkyawan niyya za a baka lada. To in ka haukace din da wani niyya za ka yi zikirin bare ka samu ladansa? So musulunci ya riga ya tsara komai, duk abin da ka sani akwai shi a shari'a. In baka sani ba, fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ka tambaye masu ilimi in baka da ilimi. Ya ake son manzo Allah sallallahu za a gaya maka. Ya ake son Allah, ya ake son bayin Allah, ya ake soyayya ta shari'a, duka za a gaya maka. Ba abin da shari'a ta bari. Allah ta'ala ya samu dace. Wancan tambaya shikenan? To bismillah.
الشيخ الأديب، جزاك الله خير الجزاء. Wannan shine ƙarshen karatun da malam yayi mana. Allah saka malam da alkhairi. A yanzu lokacin sallan isha yayi, malam sai a tashi.